Mai Martaba Sarki Musa Mahmud Yamboni ya yi kira ga matasan zangunan ƙasar Ghana da su gujewa 'yan siyasa ɓata gari.
Yan zango, ina muku magana matasa, ka ku bar wani political party ko wani ya zo ya ce muku kaman ku kanshi kuɗi, wanga kuɗi, ko ku kanshi wanga ku je ku yi fada saboda politics ko wani ko interest mai shi. In mai shi ya zo, ku ce mai kaman ba kuɗin da zai ba ku ku yi je ku yi fadan nan, idan ku ya biya ma yaran ku school fees, ku je school ku ci amfanin kuɗin. Amma ku ba ɗaukan kuɗi a sai hankalin ku da shi. Ku bar su sani. In suka san wannan, to zango mun samu zaman lafiya. Saboda kowa ya tashi, wani na nan an haife shi zango ne, ba dan zango ba ne, an ne, amma saboda yana jin Hausa sha ce ya zama dan zango. Ya je mugun aiki, sha zuwa ce yan mu zangon nan na muke wannan ayyuka. Saboda ina rokan ku saboda Allah da Annabi, next year za mu je cikin jefa kuriya, mun kai shekaran jefa kuriya next year. In wani ya zo duka da kuɗi wai ku je ku yi aikin da bai kamaci ba, ku ce mai kamar kuɗi da ya kawo ya je biya ma da yan ku, kannin ku da yanin ku school fees. In ya biya muku suka samu school kirki, suka samu takadu, su samu kuɗin ai kuɗi za su ci abinci da shi, su samu rayuwar kirki. Amma wannan kuɗi da za a baka, shi zai baka ka je ka yi fada, shi zai ci amfani fadan da ka yi, ke ba za ka ci amfani fadan ba. Ka je an kashe ka, an ji ma ciwo, da an ji ma ciwo ba ruwan shi da kai kuma, ya manta da kai kenan. Saboda ina roƙar ku saboda Allah, in wani ya zo ku gaya mai kamar ku ba mutane da ake sai hankalin ku ba ne, kuɗin shi ba zai muku komai ba, ya tafi da kuɗin shi, ko ya kawo kannin shi ko yayannin shi ko yaran shi su zo su yi mishi fada, amma ba ku ba.
Babban sarkin zangon Nii Boye Town ya yi wannan kira ne yayin bikin cika shekara 5 ta masarautarsa tare da ƙaddamar da asusun bayar da tallafin neman ilimi ga matasan zango, musamman na Nii Boye Town.
Mr. Chairman, since I was installed 5 years ago, I have been studying, brainstorming, consulting, and engaging together with my cabinet about how can better serve Nii Boi Town Zongo in order to enhance socio-economic development of the people. And after these numerous brainstorming and engagement sessions, we have come to a realization that our Zongo communities are deprived and poor mainly due to lack of adequate education achievement by its members. This situation has largely been as a result of delayed education pursuit and attainment by the earlier members of the communities, and this has exerted a retarded effect on the development milestone of these communities. In view of this, it has been suggested that any effective strategy for alleviating of poverty, nurturing of characters, and the promotion of sustainable development in deprived communities such as the Zongos in Ghana must focus on enhanced educational achievement that promote rapid social mobility among its people, particularly the youth.
Manyan wakilan tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama da ma manyan shugabannin siyasa, sarakuna har ma da magajiyoyi ne suka tofa albarkacin bakinsu game da wannan taro mai albarka.
Ina samanin na saya nan a madadin tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama, she in fara da cewa ya aiko mu ne mu zo mu taimaka ma kaninmu, yayanmu, babanmu, mu taimaka mishi murna. Baya ga wannan, akwai wani kalma wanda ya sa bakinmu mu gaya ma jama'a. Wannan kalma shine mai makaranta, school, ya zama kaman mamma ne ga yaro. Yaro in ya tashi bai sha mamma ba, ƙarfin shi daban ne da wanda ya sha mamma. Shi yasa ya ce school ya kamata mu mutanen zango mu yi ƙoƙari bayan mun sa yaran mu school, duk ƙoƙarin da za mu yi mu taimaka ma yaran nan su school, mu taimaka musu. Domin kana ganin wani ya sa yaro school, yana neman wani ya biya mai school fees, yana da hali wanda zai iya biya ma yaro school fees, shi ya kiya Kaga wani yana da shanu, wani yana da kuɗi cikin akauntun shi, amma sai yana neman banza. Amma mutum duka ya kamata ka yi lissafi, dan nan naka ne, za ka yi shiri ka duba yaron nan ya tai school, saboda amfanin da zai kashe maka da kai da wanda yake ya zama makwabtanka da kasa.
Ina son roko kowane Zongo chief nan ga, kama mu emulate one cikin all the Zongo communities. Ku bari yaran mu su gane kaman akwai better things da mu yi sunan mu ya zo bisa. Ba wai politicians da ni ciki aka kai time kuriya ana neman mutane a yi bad things, cikin Zongo ake neman shi. Ku yi hankuri, kafin politician ce maka kaman zo gaba ka yi haka, ka ce shi mai kawo dan'uwan shi ko ya kawo diyan shi, mu duka mu fita. Ba kullum ne mu za mu ci gaba ana bin mu ba. At the end of the day, sha ce yaran Zongo.
Sako da muke da shi, ɗan uwa ya zo ya yi magana, da yake minti kalilan aka ba mu, ‘ya'yanmu mu ba su karatu. Ya yi magana ya ce ilimi, ilimi, gaskiya ilimi yana kai ɗa ko ina. Ilimi shine takobin zama na duniya na jin daɗi. Shi yasa idan ka ba ɗanka ilimi, ina ga ka ba shi rayuwar duniya da lahira. Ana ce mana Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wai idan za mu ba yaro, muna neman duniya mu nemi ilimi, muna neman lahira mu nemi ilimi, muna neman duniya gaba ɗayanta da lahira mu nemi ilimi, ilimi ya kai kowa inda matsayin da za a ga girmamawansa.
Ba a tashi daga wannan taro ba har sai da aka ƙaddamar da wannan asusun tallafawa harkar ilimi na zangon Nii Boi Town mai suna Sarki Musa Education Endowment Fund.
Sarkin Bisa na Greater Accra, Alhaji Muhammad Modi, ya pledge 2000 Ghana cedis. Pledges nan ku aje, sauran 1000 Ghana cedis. Mata kuma, kuma naku daban.
An kammala taron da kira ga al'ummar ƙasa da su haɗa kai wajen bayar da tasu gudunmawar domin tabbatar da ƙudurin kafa wannan asusun.
Saboda kai irin ƙoƙarin da kake yi, ga mai martaba Sarkin Hausawa ga shi zaune, ya taso da jama'an shi duka aka zo aka taimaka. Kuma taimakon da ake nema, Sarkin Hausawa ya bayar kuɗi mai yawa. Duka soyayya ne, ba komi ba.
To, kiran da muke yanzu shine, kamar yadda Sarki Musa ya nuna batun neman ilimi, babu shakka yau ba ilimi ba kuɗi, ba kuɗi ba ilimi. Yasa ƙoƙari da za mu yi, mu fara da kuɗi, a nemi halalin mu tashi tsaye, sarakai da limamai, a nemi arziki, attajirai. Sa'ilin nan Allah ya sa duk abin da muka sa hannu ya zama alheri, duk abin da zai zama ɓarna duka Allah ya kiyaye. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Maryam Muhammad Bawa nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu akan tashar mu ta MMB Hausa, kada a bar ku a baya.